Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Dukkaninmu mun san abin da ya auku da ɗan uwanmu Malam Usman Buda, wanda tsotsayi ya rutsa da shi kuma har ya yi sanadiyar rasa rayuwa ce saboda rashin fahimta da ya auku tsakanin shi da wasu mutane. Na farko muna roƙo Allah ya karɓi shahadar shi. Banci abin ya auku, abin ya dame mu duka. To amma da yake yan uwa mumine yan uwan juna ne, sai aka samu wani mutum a Facebook da ake cewa Muhammad Salih Harun, sai ba da shawara, ya yi tagging ɗina da tagging ɗin Asadu Sunna cewa ya kamata a neman mai taimako, cewa ni in neman mai taimako tun da ni a Sokoto domin a yi mai wannan tallafi. So bayan ya yi wannan kuma shi Malam Asadu Sunna ya kira ni ya ce mai akwai shawarar da aka bai a Facebook, na diba na gani, ya ce to ya kamata mu yi wannan. Muka yi program wanda duk kun gan shi a shafin Malam Musa Asadu Sunna, kuma muka nemi taimako, kuma jama'a sun taimaka. Yanzu muna wannan bidiyon ne na farko domin mu gode ma jama'a akan taimakon da suka yi. Na biyu kuma mu gaya musu ga abin da muka yi da dukiyar da suka bayar domin ya kasance fiƙa. Wannan dukiya ce ta wayannan mutanen. An tara kuɗi naira miliyan 2 da wajen dubu 30 da wani abu a wannan neman taimako da aka yi. Don haka jama'a, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya. Ko da yaushe wata damuwa ta samu musulmi na nuna yan uwan juna ne su taimaka. Cikin abin da muka yi da wannan kuɗin, mun zo mun iske toilet ɗinsu kamar yadda kuke gani. Kun ga yadda toilet ɗinsu yake cikin wannan yanayi. Ko da na shigo gidan na farko ni interview da waɗannan yaran da mahaifiyarsu da mahaifiyar shi, na iske toilet ɗin mutum yana cikin toilet ana ganin ne waje. Don haka sai muka yi ƙoƙari na farko muka gyara toilet ɗin. Da muka gyara toilet ɗin, kamar yadda kuka gani, ga da ya koma nan yanzu lafiya lau, alhamdulillahi. Bayan haka kuma muka dibi na yanayin karatun yaran shi, don karatu ke da matuƙar muhimmanci. Muka je makarantar yaran, muka biya musu kuɗi na makaranta har su gama primary school duk su duka. Don shi yanzu makarantar su kuma ita mai makarantar proprietor ta yi muna ƙoƙari domin ta yanke muna farashi. Sai muka bata abinda muka yi da ita na cewa har su gama primary school, kuma shi kenan an biya musu kuɗin makaranta, ba su da wannan matsala. Na uku, muka ɗinka musu uniform kala 12 domin dai ka a samu matsala tsakanin uniform ɗin islamiyya da uniform ɗin boko, domin dai kar karatun su ya tsaya, domin mun san muhimmancin karatu cewa shine jari babba. Babban tallafin da za ka wa mutum shine ka tallafa mai da kayan da karatu. Abu na gaba shine sai muka yi ƙoƙarin sai musu abinci. Muka sai musu abinci game da kuke gani ga yanan mun zo da shi da sauran 'yan uwa da suka taimaka. Mun zo da buhun shinkafa, mun zo da buhun masara, mun zo da buhun gero, mun zo da jarkan manja, mun zo da jarkan man gyaɗa, mun zo da kayan magi, mun zo da gishiri, domin dai ya rage musu zafi ya kasance suna amfani da shi. Mutumin da ke sai da kayan ciki kowa ya san talaka ne. Da kuma irin wannan hanyar da kuka ga mun biyo kafin mu kawo gidansu, inda sai an aje mota nesa a taho, duk dai irin wannan yanayin yana bayarwa. Sannan mahaifiyarsu, domin ta samu wani ɗan jalli da za ta yi da zai iya riƙe yaran nan, muka sai mata freezer wadda za ta dinga sai da ruwan sanyi, wadda za ta dinga sai da ƙanƙara. Kuma muka sai mata irin inverter wadda cikin awa 6 ta yi komai, ta yi ƙanƙara cikin awa 6. Ya kasance dai an samu wani abu na sayarwa wanda za a sayarwa a ɗan riƙe yaran. Sannan iyayen shi da yake shi ke tallafa musu, su ma mun ba mahaifin 100,000, mun ba mahaifiyar 100,000, ita ma matar ta shi mun aza mata 100,000 a bisa kayan don cefane na yau da gobe, tun daga sana'a nan mun aza ta a kai. Mun gaya ma 'yan uwan shi cewa wannan abubuwan nashi ne, mun ba su kuɗin mota da za su koma garin su, cewa ma wannan na marayu ne, don Allah ka a taɓa haƙƙin marayu. Don haka mata ta kina ji kuma kuna ji gaban kowa, ƙwara shinkafa ɗaya, ƙwara gero ɗaya, ba mu yadda a fita da ita da gidan nan ba. Ta yaran nan ce domin su ci. Ba mu yadda a ce wai akwai wani kaza a tallafa mai shi ma ko a'a, na yaran ne su kaɗai kayan abincin nan. Yanzu abin da za mu yi, za mu sai musu fili a wata unguwa, muna nan muna process. In mun sai musu fili, gidan da suke ciki nasu ne. Wannan fili a matsayin kadara, wani kadara da za a aje musu nan gaba zuwa shekara 5, 7, 10 su sayar su yi amfani da shi. Don ba mu san yadda yanayin rayuwa zai kasance ba. Sannan mutane yanzu suna cikin tausayin suka taimaka musu, kullum samun issues ake yi. Nan gaba za a manta da su gaba ɗaya, za a je ga wasu daban da ko kuma wani issue daban haka. Don haka ina godiya na farko ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu iko aka yi wannan. Na biyu, ina godiya ga duk wanda ya taimaka har wannan abin ya zama yadda ya zama.
Ina godiya ga shi wannan bawan Allah na Facebook da ya yi ba da wannan shawara a yi haka. Ina godiya ga Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, shi ma da ya dage muka yi program a page ne aka nemi taimako, kuma shi an na farko da ya fara taimakawa. Allah ya saka mai da alkhairi. Haka ina godiya ga Malam Hassan Mu'azu, ga yana a gefen haguna, shi a cikin account ɗin shi aka tara kuɗin, kuma shi ya yi zirga-zirga wajen ganin cewa an sai kayan saboda amincewa da muke da shi. Haka ne da mutane suka taimaka mai kamar Malam Muniru Shehu wanda yake shi ma ga yanan kusa da ni, kamar Mumtazul Awwal wanda yake shi ma ga yanan bayana. Waɗannan su suka yi dukkan ƙoƙarin da ya kamata a yi na kai da kawowa, da Malam Abubakar Attahir wanda yake su suka yi duk ƙoƙarin kai da kawowa wajen tabbatar da cewa waɗannan abubuwan sun zama reality kuma sun auku. Allah ya saka musu da alkhairi. Ko nan gaba wata matsala ta taso ta wani ɗan uwa da muka ga yana da rauni, to za mu yi ƙoƙari mu ga inda za mu shigowa. Abin da muke kira ga al'ummar musulmi, wannan taimakon da muka yi bai isa ba. Taimakon da muka yi bai isa ba. Kuɗin makaranta muka biya musu da uniform, muka sai musu abinci, muka ba mahaifiyarsu jalli, bai isa ba. Sun gaya mini, mahaifiyarsu ta gaya mini babu wanda ya taho ya kawo mata komai in ba wasu mutanen Garabshi da suka zo su kawo mata 12,500 ko 13,000 ba. Haka al'ummar musulmi, ku zo ku taimaka musu. Sannan kuma case ɗi ne a kotu, a samu wasu da za su tsaya. Kamata ya wannan abin ne kowa ya yi ta gefen da yake iya yi. Mata ko komi ƙarancin abin da kake iya yi, ya kasance ta gefen ka an samu wani shi ma ya kama, wani ya kama, abubuwan sai su tafi daidai. Muna roƙo Allah ya ƙwato mai haƙƙin shi, Allah ya ba da ikon wasu jajirtattu da za su yi aikin da ya fi namu na tsayawa sai an kawo mai diya, sai an ba da diya ta yi domin a rage ma iyalai na raɗaɗi, shi kuma Allah ya sa ya yi shahada. Mun gode, wassalamu alaikum warahmatullah.
Satin da ya wuce, ɗan uwa Malam Jabir, Dr. Jabir Sani Mai Hula daga Sokoto, mun san magana da aka yi na ɗan uwan rasuwar Malam Usman Buda wanda aka kashe, wanda mun yi bayani a nan da wasu majalisoshi yadda wasu 'yan uwa aka yi ba da shawara, muka zo muka yi program da ni da Dr. Jabir, muka sanar muna neman masa gudunmawa. Alhamdulillah, Malam Jabir ya turo min cewa an samu gudunmawar naira miliyan 2 da wajen 30,000 da 'yan kai haka. Saboda haka muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. An samu kyakkyawan jagoranci ƙarƙashin shi Dr. Jabir Sani Mai Hula, wanda insha Allah ya turo min bidiyon, wanda suke bibiyar shafukanmu za mu ɗauko bidiyon da ya turo min, za mu ɗora, za a haɗa da wannan bayanin da na yi, saboda mutane sun ba da gudunmawa, sannan kuma su ga abin da suka bayar na gudunmawar kuɗi da suka bayar. An je abin da ya kamata a siya ma mutanen nan na kayan abinci, an yi ƙoƙari. Gidan yana da matsala, an yi ƙoƙarin gyarawa. Iyayen shi da ya bari, uwa da uba, wanda shi kaɗai yake taimakon su, an kira su, an musu abin da za a yi musu. Matar an ba ta jarin da za ta yi sana'a da wani abu wanda za ta riƙe ta ce fa ne. An ɗauki nauyin karatun yaran ƙarƙashin gudunmawar da mutane suka bayar, sannan kuma tare da cewa za a siya fili yanzu a ajiye masa a matsayin kadara, saboda nan gaba ba a san yadda rayuwa za ta yi ba. To da haka wannan shine a taƙaice abin da aka ainihin wato yi ta fuskar gudunmawar da aka tara ƙarƙashin shi Dr. Jabir Sani Mai Hula. Da haka muna roƙon Allah ya sakawa dakta da alkhairi, Allah ya tsare shi, ya tsare masa imaninsa da kuma ainihin wato mutuncinsa. A muƙabilin abin da muka yi, idan ka kalli muƙabilin abin da wa'yancan suka yi, wala ba mai komai ba. Wancan annabi ta zaga, ga muryar ta an ji, amma 'yan uwanta na addini ne suka tashi mata sakamako. Ai kuna kallon da aka tashi kiran 'yan uwanta da iyayenta, ba estate guda aka bata ba, aka ɗauki nauyin. Ya tashi ko? Ya tashi ko? Ya zama ƙannan kurege kenan. Me ya faru to ya canza? To shi kenan, Allah ya kyauta. Wa bi hadal qadri kifaya wa subhanaka allahumma. Yawa, saboda haka wanda yake da hali, wanda ya bibiyi program ɗin da muka yi, akwai number account da kuma number waya da ana iya kiran shi su Dr. Jabir Sani Mai Hula, musamman in mutum yana Sakkwato ko yankin Sakkwato, in yana so zai je ya. Amma akwai ganganci, mu bari yaran nan su taso.
Tarihi ya iya kiyayewa su ga irin kisan da aka yi babansu, kisa na wulaƙanci, na zalunci, sannan al'ummar musulmi ta kasa yin komai a kansu. Sai irin wannan ne in ta'addanci ya faru a bayan ƙasa, to kakkai mamakin dan wanda ya shiga bala'i, to shi ma zai barko abin da kowa ma ya daɗe bai shiga bala'in ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya saka wa mutane da alkhairi. Wato.